Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan gayyato 'yan siyasa da masana harkoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu a wasu lokuta. To, kamar kullum, sunana Umar M Gombe, wanda na saba jara gama shirin. A yau a cikin shirin za mu kalli alaƙar a jihar zaɓen jihar Osun da sauran jihohin Najeriya, musamman a wannan zaɓe na 2027 da ke tafe, wanda wasu ke ganin cewa wannan zaɓe da ya gabata na gwamnan jihar Osun kamar zakarar gwajin dafi ne na abin da zai iya faruwa a 2027. Amma waɗansu 'yan jam'iyyar APC ɗin sun sha musanta cewa a'a, wannan zaɓe na jihar Osun daban, zaɓen da ke tafi na 2027 daban, a inda wasu ke ganin ai yanzu jam'iyyun adawa ne za su lashe kusan dukkanin jihohi. Suka ce a'a. To, domin tattaunawa akan wannan, mun gayyato ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC ɗin, kuma matashin ɗan siyasa, ɗan kasuwa, sannan a halin yanzu ma shine sakataren ƙaramar hukumar Kusada a jihar Katsina, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau. To, Honorable Shafi'u, barka da shigowa cikin wannan
shiri. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci.
To madalla. Bari mu fara da jihar Osun, mu yi bitan abubuwan da suka faru. Ka dai sani cewa jam'iyyar ku ta APC ta jibge jami'an tsaro wajen mutum 30,000 aka kai, domin wasu na ganin cewa ba don tsaron ba, a'a, don a yi barazana yadda APC za ta ci zaɓe. Sannan ga manyan jigogin jam'iyyar da suka tare a can har aka kada wannan kuri'a, har aka bayyana sakamako, suna can, amma duk da haka jam'iyyar ku ita ce ta zo ta biyu. Wannan ya nuna cewa yadda APC ta sha kashi a Osun, akwai yiwuwar a sauran jihohi ma, musamman jihar ta Katsina, ku faɗi haka.
So na farko dai, game da man da kai maganar jihar Katsina, sai mu ce Allah ya kiyaye.
To.
In ka dibi wannan zaɓen na Osun, wani zakaran gwajin dahi ne na tabbatar ma dan Najeriya da ma Afirka da duniya baki da cewa demokradiyya ta karbu a Afirka da especially Najeriya.
Eh, tunda har shugaban kasa ma ya taya shi wannan gwamna Adeleke murna.
Game da kuma cewa an tura gwamnoni da yawa sun je domin a yi taron dangi, wannan ne zai tabbatar maka da cewa ba wai gwamnonin jihohin Najeriya sun je Osun ba ne domin taron dangi su ƙwace kujera Adeleke. Sun je ne da tabbatar ma duniya da Najeriya cewa APC kan ta haɗe yake, kuma abu ɗaya ake yi. Kuma ka gaya mani inda za a tara gwamna sama da 20 su kasa kwatar kujera ɗaya ta gwamna, bai yiwuwa.
Inda da murɗiya aka je.
Da an je kwata, da an kwata, da kwatar kujera Adeleke aka yi niyyar yi, APC da ta anshi kayanta. To amma dai a tabbatar mai 'yan ƙasa cewa ana ba su abin da suka zaɓa. Wannan ne ya ba Osun, mutanen Osun dama suka zaɓi jam'iyyar Accord ta shi gwamna Adeleke, kuma aka ta tabbatar mashi da shi aka ƙara zaɓa, wanda shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya shi murna. To duka wannan da mutane suke cewa APC ta faɗi, APC ba ta faɗi ba.
Ba ta faɗi ba.
Ba ta faɗi ba. Ana maganan practicing na siyasa. Siyasa muke yi, ana ba kowa 'yancin kan shi, kuma an je an yi zaɓe, kuma al'umma sun zaɓi abin da suke so, kuma an ban masu, kuma sun ɗauka. Da an so da sai a ansa. To wannan kaga an tabbatar ma Najeriya cewa APC ita tana da adalci, kuma jam'iyya ce wadda take za ta tabbatar maka da cewa ba wani wanda za a kwata ma kujera.
To amma baka ganin kamar barazanan nan da shi wannan mawaƙi Davido ta yi tasiri, tun da haƙarar ku ya kai ga gwamnatin Amerika na ta Tinubu cewa ga fa abin da yake faruwa a Najeriya, watakila za a iya ƙwace wa kawunsa wannan kujera? Wannan barazana ba ta yi tasiri ba ganin?
Abin da ya shafi zaɓe ko wani abin da ya shafi Najeriya, Babu ruwan wata ƙasa abin da ke faruwa a Najeriya, ballantana abu ne na zaɓe wanda ba na cin mutuncin ɗan adam ba ko take haƙƙi. Duk wata magana da Davido ya yi ba ta da wani alaƙa da cin zaɓen Osun. Al'umma dai sun yi zaɓe, sun kaɗa ƙuri'a, kuma Accord Party ta Adeleke ta ci zaɓe. Da haka ni ban tsammani wai dan ya yi maganan cewa wai zai kai ƙara ko ya yi wata magana zai kai zuwa ga Donald Trump ko ya taimake su don su ci zaɓe. Donald Trump ba abin da zai iya ma wata jiha a Najeriya wai da zo ta ci zaɓe. Ba wata barazana shi da za a ji tsoro ko wani abun ga abin da al'ummar Najeriya suka yi kansu deciding ko suka shawara ko suka zaɓen ma kansu, shi ne ake biye, ba wani mutum wanda yake can wata ƙasa ya zo ya ɗauki masu mataki ko ya ɗaukan masu abin ga. Gaskiyar magana, ban tsammani kuma ba haka ba ne ba da wani magana da ko kuma wannan abun ne ya sanya wai har aka ƙyale ko.
To amma wannan taya murna da shugaba Tinubu ya yi, ana ta sharhi akan wannan batu. Wasu na ganin kamar ba ni gishiri in ba kaman dama aka yi, domin an jiwo shi Adeleken ma yana cewa shi Tinubu ma zai yi a 2027 a maimakon Accord ɗin. Kamar wannan ba musaya kuka yi ba kawai aka wahalar da ɗan takarar jam'iyyar APC ɗin?
Kila shi Adeleke ya ga shugaban ƙasa mai adalci ne, sanya ganin an zo duk yadda aka taru an zo an yi zaɓe har ya ci zaɓe a cikin wannan yanayin, kuma ya yanke shawarar cewa shi yana goyon mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ya ci gaba da shinhiɗa dimokuraɗiyya.
Wato ya gaba a murɗe masa zaɓen.
Yawwa, kamar yadda al'umma suka ta cewa gwamnoni sun tafi Osun domin su murɗe mashi wuya a bawa ɗan takarar jam'iyyar APC. Kuma idan ka dibi shi kan shi Bola Ahmed Tinubu yadda ya ma shi Mr. Adeleke murna, ai wannan shine nuna cewa jagora ne wanda kuma yake ɗaukar kowa tare duk ɗaya. Ta haka ba na tsammani cewa ko da shi Mr. Adeleke ya yi goyi bayan mai girma shugaban ƙasa, abin da ya dace yi kenan, domin APC jam'iyya ce ta al'umma, ta kowa da kowa, wadda kowa ma muna gayyata shi ya shigo domin a dama da shi, domin kuma a ciyar da ƙasa gaba.
To bari mu dawo jihar ka ta Katsina. Ɗazu na ji kayi dariya cewa ko da yake kayi addu'a kuma a lokaci guda Allah ya tsare. Me kake nufi?
Da ka ce za a iya faɗuwa kuma za iya wannan wani abu zai faru da mu a mu jihar Katsina ba APC ta faɗi, shine nake cewa to Allah ma ya kiyaye.
To amma akwai ƙura, domin ana ganin babba Sanata Babba Kaita yana ba da wuta a nan jam'iyyar ADC, yayin da shi ma Sanata Lado Ɗan Marke yana na a jam'iyyar PDP, wanda ake ganin kuma farin jinin a kamar jam'iyyar APC ya yi ƙasa. Wannan baya nuna cewa a can Katsina ɗin ma za a iya fuskantar irin wannan matsala ta Osun?
A Malam Umar, idan ka kalli Katsina ita kanta ɗungurgun, maganan wai wani ɗan takarar gwamna na ba da wuta ko hayaki bai wada. Yawwa, na farko shi Ahmad Babba Kaita ɗan takarar ADC, jami'ar ADC a jihar Katsina, kowa ya riga san cewa ADC ta mutu a jihar Katsina, ba ta da wani tagomashi kwata-kwata. Domin jagoran nata wani ke ganin dama shine jigon adawai, tsohon sakataren gwamnati wato Mustapha Inuwa, ya riga ya bar jam'iyyar, shi ma ya yadda ƙwallon mangoro ya huta da kuda, ya koma jam'iyyar da ta dace da shi. Shi ko Lado, kowa riga ya san cewa Lado dama jam'iyyar adawa yake, PDP. Kuma har yanzu duk wanda ya san menene siyasa da kuma menene takara, an san cewa da takarar Lado takara ce ake ta ana takara, ba wai don a zo a ci kujerar gwamna ba. Kuma a duk wanda ya san ina ne jihar Katsina, ya san waye Malam Dikko Umar da PhD, shi gwamna mai ci yanzu, ya san cewa ban mu sani ba daga ina ne za a taso wanda zai iya zuwa har ya kara da shi ya kada shi, ba dai a yanzu wannan lokacin ba.
Ba waɗannan biyun ba.
Ba ko haɗewa suka zama suka yi Accord Party ko suka yi ma menene, ba za su iya samun koda kashi 30 cikin 100 ba na ƙuri'un jihar Katsina, ballantana wani mutum ɗaya koma gihe ce wai zai iya ja da Malam Dikko Umar da gaskiya Malam Umar abu ne mai wahala. Ko da kamar yadda ka faɗa cewa wai farin jinin jam'iyyar APC ya ragu, ni ban ga inda wani farin jinin jam'iyyar APC ya ragu ba.
A Katsina kenan?
A jihar Katsina ba inda farin jinin jam'iyyar APC ya ragu a Katsina.
Duk da wahalar da ko matsi na rayuwa da al'umma ke ciki, ko wannan ma ba ku shaida ba?
Ai ita jam'iyya ko gwamnati ba ta ma fata a ce ɗan ƙasa ko ɗan jiha ya shiga matsi. Babbar fafutuka ba dare ba rana wadda gwamnati ke yi tun daga shi mai girma gwamnati zuwa shugaban ƙasa har ƙasa domin ɗan ƙasa ya samu sauƙi.
To aiko duk wani abu da zai zo yanzu, in matsin da ke akwai, ai suna nan suna ta kai gwamnati, suna kai mari domin su ga cewa duk wani matsi da ɗan adam ke shiga ko al'umma an samu sauƙi a tun daga tattalin arziki zuwa tsaro da sauransu. To abu ne wanda ban iya cewa gashi wai har wani zai iya fitowa ya ce wai APC ba ta da ko farin jinin ta ya ragu. Za a iya faɗa, abu ne wanda baki zai buɗe baki ya faɗa, amma dai ba dabba ba ne ya zama gaskiya in ka je ka shiga cikin jihar Katsina da kuma abin da mutane ke faɗa.
To amma yaya batun matsalar tsaro, wanda da na so ma mu kammala batun siyasa kafin mu dawo. Akwai wannan tsohon shugaban hukumar nan ta leƙen asiri, wato Lawal Daura, shi ma na ga ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APM, wanda ma har shi ne zai yi wa mataimakin yawa abokin takarar Seyi Makinde, wato na shugaban ƙasa. Wannan kamar wani ɗamara ne da aka yi da za a sake lalata ƙuri'un jihar Katsina, ko ya ka kalli wannan?
Malam Umar, idan muka dibi shi shugaban hukumar leƙen asiri, tsohon shugaban sama Lawal Daura, wannan babban abin da ya sanya shi ma ya bar jam'iyyar ADC rushewa da ta yi ne. To ya bar rusassar jam'iyya, ya tafi jam'iyyar da kusa a ce babu ita. Yanzu inda zaka tara mutanen Katsina kamar mutum 100, insha Allahu mutum 90 bai san wace jam'iyya ba ce jam'iyyar ADC, APM mai alamar rogo. To kako wannan kusan in ce mu ba mu ma da wani alaka ko jam'iyyar
Amma tana mulkin jihohi biyu fa, ta ma fi ADC din.
Tana mulkin wani jiha da wani jiha kenan?
Jihar Bauchi manta, da kuma Oyo, wanda duka waɗannan gwamnonin na PDP can suka koma.
Ai gwamnoni suka tsallake suka koma jam'iyya saboda wata manufa, amma ba jam'iyya bace ita kanta ta ci zaɓe. Yawwa, yanzu kowace jam'iyya gwamna zai iya koma. Yawwa, akwai bambanci. Akwai yanzu a je a buga a ga yan za su iya cin zaɓen, kuma su tsaye da ɗan takara su ga yan zai iya cin zaɓen. Jami'ar APM kowa riga sani a Oyo State ba za su iya cin zaɓe ba. Haka shi ma Bauchin, in ma ya sun tsaye da wani a Bauchi, ya san yana ganin kamar yana ganin yana jam'iyya mai mulki a Bauchi, ba zai iya cin zaɓe ba. Jam'iyya ba ce wadda ma ya kamata a yi considering abu, ballantana mu Katsina dan an ɗauko mataimakin shugaban ƙasa wanda waye ma ya san Seyi Makinde a jihar Oyo, da za a ce wai bari mu zaɓi Seyi Makinde na jam'iyyar APM saboda Lawal Musa Daura a matsayin shugaban ƙasa, bayan mun san da muna da mai girma Bola Mai Tinubu a jiha, kuma mun san waye, mun san me yake yi. Ai ba wani abu ba ne ba ma wanda mu mutanen jiha Katsina ma ba su san waye Seyi Makinde ba, san ma wace jam'iyya ba ce jam'iyyar APM.
To amma me dalilin da yasa kake ganin gwamna Dikko Umar Radda ya cancanci ma wa'adi na biyu?
Abubuwa da yawa. Idan ka lissafa duka gwamnonin ma arewan, ko in ce kasai, ba wani gwamna wanda ya tsaya tsayin daka duk da matsalar tsaron da ake fuskanta a jihar Katsina, da matsalar economic, ma'ana tattalin arziki, duk wata matsala da ake fuskanta, Malam Dikko Umar da sai da ya nemo bakin zaranta. To kuma a ba wani gwamna wanda zaka ce yau gashi a arewa wanda ya kama da irin ayyukan da Malam Dikko Umar da ke yi. Shi ba wai manan da nake nan muke magana ba a nan TV, duniya na kallo. Mutum ya tafi jihar Katsina ya je ya kalli abin da ke faruwa gaskiya da gaskiya, wanda zai tabbatar maka da cewa Malam Dikko Umar da ba wani mutum da yake jihar Katsina wanda yake fata ma kada ya maimaita kujerar shi. Domin yau idan aka ce
ma APC kake magana ko?
Ai har wanda ba dan APC ba, sai dai adawa ta sanya ya ce wai kada Dikko ya maimaita. Domin yau in aka ce, Allah ma ya kiyaye, ba fata ake ba, ba Dikko ba ne a 2027 ɗin nan, to mutanen Katsina sun yi asara babba wadda ba za su iya misalta ta ba. In ka shiga birnin Katsina da ka san shi a da, ba haka yake ba yanzu. Wurare da yawa wanda area da yawa, in ka ɗauki area ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, tattalin arziki, ɓangaren noma, wallahi ba inda mai girma gwamna bai taɓa ba. Kuma wai taɓawa ta gaskiya da gaskiya, ba wai maganin a tayata a jarida ba ko ta gaskiya da gaskiya. Wanda ya wannan abun ga aikin raya ƙasa ya yi ma al'umma jihar Katsina. Ka je cikin Katsina ka gani, ga ƙauyuka ma da local government 34, ba inda mai girma gwamna bai taɓa aiki ba. Muna da ward ward, gundumomi 361, ba inda aikin mai girma gwamna bai je ba. Ba wai ina faɗa ba ne a wannan domin al'umma su ɗauka cewa wai mai girma gwamna a ya aiki. Ina faɗin wannan magana ne domin gaskiya, domin an yi.
Domin an yi aiki, ba inda mai girma gwamna bai je ya jefa aikin shi ba.
To amma ya batun walwalar jama'a? Don na ga wasu na jifar gwamna da kamar hannun ya dambe da ake cewa ba shi da yawan kyauta da alheri. Shi wannan ɓangaren more rayuwa ɗin baka taɓo shi ba a cikin wannan magana shi?
Ai maganan walwala, Malam Umar, ba ita bace ba. Al'umma suna son walwala hakika, amma yau aka ci maka maganan tsaro, tattalin arziki, lafiya, ilimi, noma, abun nan guda biyar.
Ba sai an ba mutane kuɗi ba.
E, ba wannan baya buƙatar kuɗi, kuma shi ne babban legacy da shi mai girma gwamna zai bari. Amma maganan walwala, ai ba mutane ne su gani a ƙasa, a ba su a hannu su je su kashe. Wannan shi kan shi yanzu ko rubutawa yake bai da littattafan da zai rubuta iya abubuwan da yake ba da.
O, yana badawa ɗin?
Yana
amma me yasa ake cewa baya bayarwa?
Ai dun zaka ba da ƙauyen ku ka sai da shi ka ba da, mutane ba za su yi da cewa kana ba da ba. Wannan abu ne wanda dama riga ya samo asali a siyasa cewa wannan in duk yadda ka ba da.
Akwai yarfe ne na yan adawa kenan.
Duk yadda ka ba da, in dai ka miƙa ne, to wala miƙa ba ta isa. Sai sanya maimakin ka ɗauki naira miliyan 100 ka ba mutane su kashe, to haƙƙon maka ba su miliyan 10, miliyan 90, ka zai kai masa aikin raya ƙasa, su su amfana, jikokin jikokin su amfana. In ka ba su miliyan 100, insha Allah su kashe wannan kuɗi kuma ba za su gode maka. Wata rana sai sun zo ka ƙara masu, in ba ka ƙara ba su ce ka yi masu laifi. Haka magana yana da hannun yan dambe. Magana ce ta wanda ya je, maybe ya je da wani buƙata bai samu ba, ko kuma ma ya kasa kaiwa Ta san ran shi bai samu ba, ya ce gwamna.
Bukata ta san rai kenan.
Amma ai gwamna bai zo gwamna ba domin ya riƙa ɗaukar kuɗin mutane na jiha yana rarrabawa, yana ba mutane hannu sannu su za suna kashewa. A'a, ya zo domin ya ma jiha Katsina aikin raya ƙasa, kuma duk haɗɗan adawa ko na bai kamnar shi ya riga san ana yi, kuma mun gani kuma an shaida.
Mu je ƙaramar hukumar Kusada, wanda kake babban sakatare na mulki na ita wannan ƙaramar hukuma. Yaya batun ci gaban al'umma, musamman ma abin da ya shafi ƙananan hukumomi da ake ta san a ba su 'yancin cin gashin kai, da kuma yadda kuka fi kusa da jama'a da kowa zai iya kaiwa ga shugaban ƙaramar hukuma, zai iya kaiwa ga mataimakinsa, zai iya kaiwa ga sakatare ba tare da ya samu wata wahala ba, ko kuma ƙofofin naku rufe suke?
Ai kai magana ma da na ji daɗin ta sosai, because kaga kaman ka dawo gida ne, duk inda ka je nan ka dawo gida, because ita ƙaramar hukumar Kusada, wato ƙaramar hukuma ta kenan, tsakani ga Allah, kamar yadda na gaya maka, na ce kaf jihohin Arewa babu kaman gwamna da ya aiki ko yake aiki ko yake so ya hita kunya al'umma shi kamar shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar da PhD. To in ka koma cikin Katsinan ita kanta, a jihohi ƙananan hukumomi 34 da muke da su, ƙaramar hukumar Kusada tana daga ciki ɗaya wadda ta yi dacen ciyaman. Ba wai ina faɗi ba ne wai dan ina matsayin sakatare na ƙaramar hukuma ko ciyaman ɗan uwana ne, jini na ne, ba wannan ba ne ba. Ina faɗin wannan don gaskiya.
Ciyaman ɗin ɗan uwanka ne?
Jini na ne, ba wai magana ɗan uwa ba, jini na ne, dan gida ne. Amma dai tsakana ga Allah, abin da ciyaman ƙaramar hukumar Kusada yake yi yanzu, wato Malam Sani Amin Dan Gamau, ba wata ƙaramar hukuma da za ka lissafo ka ce wai ga ta tahi Kusada aiki.
A kana maganan ƙananan hukumomi 30 Da huɗu.
da huɗu. Eh, babu wata ƙaramar hukuma da za ka je ka samu project wanda ciyaman ya yi a zuwa nan da muka A'a, wanda ciyaman yake ma, ai kai magana mun koma maganan ciyaman yanzu.
Ba wanda gwamna ya yi ba?
Wanda ciyaman yi, wannan aiki ne na ƙaramar hukuma ta yi a ƙarƙashin shi mai girma ciyaman Malam Sani Aminu. To ni ban ga wata ƙaramar hukuma ba a jihar Katsina cikin 30 ɗin nan da huɗu wanda za a ce project wanda ciyaman ya ga suna ratata, wanda in aka ce lissaho su yanzu ban iya lissaho su. Tsakani ga Allah.
Kuma ka kewaye sauran ragowar?
Ga lokacin da kamin in zo sakatare, ni ne supervisor works, wanda kuma ina daga cikin kwamiti na implementation committee, wanda duk aikin da za a ba da sai na je na bi shi tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi. Mu ba mutum takarda in ya gama, tun daga hanyar ruwa, tun daga ginin masallatai, islamiyu da famfuna da duk wani abu wanda ya shahi raya ƙasa da na kuma raya al'umma. Ba wani abu wanda ba mu sani ba, wanda kuma yau in aka ce yau he ka lissaho abin da mai girma ciyaman ya yi a ƙaramar hukumar Kusada daga zuwan shi yanzu duka shekara 1.5, tsakani ga Allah, Malam Umar, abu ne wanda zaka bani aiki, domin ni kaina yanzu ba na iya lissafa maka abubuwan da wanda za a ce na raya ƙasa ne. Tsakani ga Allah, bayan empowerment na ba mutane jari da ba mutane kayan sana'u wanda za su dogara da kansu, tsakani ga Allah, ba wata ƙaramar hukuma da ta ci gajiyar wannan gwamnatin Ta Malam Dikko Umar da shi da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, irin mu ƙaramar hukumar Kusada, ba don kuma ba don mun dace da ɗan ɗa na ƙaramar hukumar Kusada mai hazaƙa. Mai girma ciyaman ba shekaru gare shi ba da yawa, na shi shekaru sosai, amma dai shekarun shi wanda Allah ya bashi ya yi amfani da su da hazaƙa shi da ilhamar da Allah ya bashi, wanda tsakani ga Allah fidda mu kunya.
Ya fidda ya ba mara
Yanzu a nan wurin da nake maganan nan, ina maganan nan ne da shauƙi cikin na san cewa gaskiya nake faɗa, wallahi ba ƙarya nake faɗa ba.
Duk wanda ya duba zai je ya ga irin wannan.
Yanzu in dai Kusada kake kaga ana wannan magana, wallahi ko hasada mutum hasidin iza hasada ne, ya san cewa mai girma ciyaman ya yi abun da ya dace a yayi a cikin shekara 1 da 'yan watanni, ya yi abun da ba wani shugaban ƙaramin hukuma har da wanda suka shekara 8 ba wani wanda ya zo ya abun da Malam Sani Aminu ya yi. Kuma idan da shi muna challenging kowa ya fito ya bayyana ayyukan da aka yi da tarihin da wannan ciyaman da ya zo ƙaramar hukumar Kusada.
To amma wataƙila wani zai ce ai wannan ba abin mamaki ba ne in aka yi la'akari da yadda kuka ci gajiyar ƙarancin matsalar tsaro a wannan yanki. Watakila wasu suna fama da matsalar tsaro, abin da ke mai da ma wasu ayyukan baya ko a ta kashe kuɗi a can, alhalin kunan wataƙila wani zai ce wannan tagomashi ne ya taimaka.
To ai in kai wannan magana, Malam Umar, idan ka kalli ƙananan hukumomin da ke cikin matsalar tsaron ma ba su kai rabin ƙananan hukumomin da ke jihar ba gaba ɗaya. Mu muna daga cikin ƙananan hukumomin da muke da matsalar tsaro. Mai girma ciyaman ya sha shiga wannan mota wadda ake halbin, wadda ake shiga a riƙa wannan da ita da kanshi, a tafi a je a tunkari barayi, a ce ga sanan sun taho, shi ma ya taso ya shiga a tafi da shi. Ban taɓa samun labarin ciyaman da aka ce ga 'yan bade sun shigo ba, shi ya taho ya je ya same su cikin dare.
Sai shi.
Sai shi. To kaga ku wannan ma zai ƙara tabbatar maka da cewa ba wani abu da muka samu na cewa wai mu saboda ba matsalar tsaro. Mu ma da matsalar tsaro ana shigowa bisa irin jajircewar shi da kuma goyon baya da ya samu da wannan ɗauki daga ita gwamnatin jiha da kuma shi kan shi kwamishinan da ke kula da security. Tsakani ga Allah sun ba da wa karamar kuma Kusada gudunmuwa ƙwarai da anya da shi mai girma ciyaman, ba don komi ba, domin in yanzu aka kira aka ce yau ga barayi Katsina fa yake, insha Allah zai taso ya bugo mota ya taho Kusada ya ga ina ake, ta wace hanya za a bi. Saboda wata sa'a za a ce ga barayi, jami'an tsaro su tashi su ce sun tafi, alhali kuma ba su tafi ba. To ciyaman bai da wannan, shi tasowa zai da kan shi ya taho, da kan shi za a tafi a haɗu da shi a tafi a je a tunkari barayi, ya tabbatar da sai an kore su. To tsakani ga Allah a kan abin da ya shafi wannan, ba wani ɓangare na mulki ko na wani abu wanda zan iya cewa shi mai girma ciyaman an samu kasawar shi. Kamar yadda Allah taimake mu muka dace muke da haziƙin gwamna wanda kullum ƙoƙarin shi ga al'umma jihar Katsina ta zanna lahiya kuma ta ci gaba, haka shi ma dan dan shi, domin har shi kanshi gwamna ke tunƙaho da cewa wannan ɗana ne. To shi ciyaman namu na ƙaramin Malam Sani Aminu, duk sada ciyaman gwamna zai zo Katsina, zai zo Kusada, zai ce ɗana, saboda irin abin da mai girma gwamna ke yi ba dare ba rana, baya bacci. Haka shi ma mai girma ciyaman haka yake. Zai wahala yau ka wayi gari ka shigo cikin Kusada ka hita ka ga ciyaman bai gita can bai gita can ba. Duk da ake ganin cewa yawanci shugabanni suna gudun al'umma domin kasu ku bamu, shi zai zo kuma zai ba da. To tsakani ga Allah, mu a karamar hukumar Kusada, Malam Umar, sai dai mu gode ma Allah. Mun yi dace kuma da izinin Allah mai girma ciyaman zai ci gaba da shinhiɗa ayyukan alheri da goyon baya da kuma gudunmuwar shi gwamna har sai al'umma karamar hukumar sun ƙara tabbatarwa cewa ba a taɓa yin ciyaman irin wannan ba. Already yanzu mutane sun tabbatar da wannan.
To masu kallon mu, da fatan kuna biye da wannan shiri kuma kuna kallon yadda wannan shiri yake kasancewa tare da wato sakataren ita wannan karamar hukuma ta Kusada a jihar Katsina, matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa a lokaci guda, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, da muke duba wannan maudu'i. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan wato alakar zaɓen jihar Osun da kuma sauran jihohi Najeriya a 2027 tare da sakataren karamar hukumar Kusada a jihar Katsina, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa. To Honorable Shafi'u, barkanmu da dawowa.
To masu kallo da saurare, barkanmu da dawowa wannan shiri mai albarka.
To bari mu sake ɗora misalin Osun ɗin nan da tarayya, mu ga shin wasu na ganin ma abin da ya faru a Osun shi zai faru a tarayya, kila wata jam'iyyar adawa ce ma za ta iya samun nasara a kan jam'iyya mai ci ta APC. Kai ya ka kalli wannan kamanceceniya da ake ganin kamar zakarar gwajin dafi ne a zaɓen shugaban ƙasa?
Wato idan muka kalli Osun State, zaɓen Osun ba zai determine din zaɓen Najeriya ba. Saboda zaɓen Osun jiha ce guda ɗaya wadda take da mutane ƙasa da miliyan 10, ko in ce just miliyan 5. Kako ba zai ba da haske na zaɓen mutum miliyan 280 ba. So ni ina ga dan wata jam'iyya ta ci zaɓe a Osun State, ba wannan ba ne zai nuna cewa wata jam'iyya da za ta zo ta ɗauki zaɓen shugaban ƙasa. Wannan abu ne wanda ya kamata su kanshi al'umma su lura cewa yadda jam'iyya mai mulki take tafiyar da gudanar da mulki da shi kanshi mai girma shugaban ƙasa, ni a yanzu dai ban ga wani wanda zai zo tsaya takara a wata jam'iyya ba wanda zai ce wai zai iya kada shi shugaban ƙasa. Abu ne mai wahala wanda gaskiyan magana ɗan Najeriya ma ya bar wannan tunanin cewa wai akwai wata jam'iyya da take da ƙarhin da za ta iya kawo ɗan takara, jam'iyyar mai ƙarfi, shi ma ɗan takarai wanda 'yan Najeriya su amince da shi sama da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ni ban san wane ne ba.
To amma bari in yi maka matashiya, musamman a yanzu da wata wato ƙungiya mai suna G100 da take ƙoƙarin ta haɗe kan 'ya'yan jam'iyyun adawa su shiga zaɓen nan na 2027 da murya ɗaya, a samu tafiya ɗaya. A wannan ba zai zama barazana ga jam'iyyar ku ta APC ba a wannan zaɓe da kila in har aka ci nasarar wannan haɗaka, to kila fa an gama da shugaba Tinubu?
To Malam Umar, da aka ce za su yi haɗaka, ta wace hanya za su yi haɗaka? Ya za a su haɗe? Ai ba za su iya haɗewa ba.
Eh, za su zo su goyi bayan, ko Atiku ya goyi bayan Obi, ko kuma Obi ya zo ya goya wa
Atiku. Ya yi takara kusan ta huɗu yake nan ko ta biyar. Magoya bayan shi ba za su yi da su goyi bayan Obi ba. Ballantana Obi ya yi goyi bayan a yi ma Atiku Abubakar mataimaki, a ce wanda aka ɗauko kuma shi Amaechi yanzu kuma shi an aje shi. To in ka aje Amaechi yanzu ka ce ba ka ba shi zai ba za ka ba tiket ba, shi magoya bayan shi ya za ka yi da su? Yau kuma ka ce a NDC ta su Kwankwaso da shi da Obi ta zo ta haɗe da ADC ta Atiku, an yadda shi Obi waye zai ma Atiku mataimaki? Ko yanzu za a ɗauko Obi ne ko Kwankwaso ma Atiku mataimaki? Idan duk an yi wannan a tarayya, a can jihohi da sauran kujeri da ake su kuma 'yan takarkan da ya za a yi da su? Don haka wannan maganan wai wancan jam'iyya ta haɗe da wa'incan abu ne mai wahala. Na yadda dai za su iya haɗewa kamin kowa ɗaya da ɗan takarar shi su haɗe, amma yanzu A baya da suka haɗu, amma yanzu kowa riga ɗaya da ɗan takarar shi.
a baya yadda suka haɗu.
Yau duk wanda ka ce a'a ba shi ba ne zai takara na shi, to ka rasa magoyin bayan shi. Kamar yadda na kai maka misali yanzu Amaechi, Atiku ya ɗauko Amaechi, in NDC ta haɗe da ADC, shin amma ba za su karɓi mataimaki ba, za a ba Amaechi kenan. To su kuma magoya bayan Kwankwaso da Peter Obi, su ina aka nuwa su, menene ta goma?
To ai maslaha ce, Honorable Shafi'u. In aka cimma maslaha, ai gwamnati kamar mota ce, kowa za ta iya ɗaukan mutane da yawa, sai a maye maka wannan gurbi da wani gurbin kuma.
Ya ko da kace mota ce, ai misali mota ce mai ɗaukan mutum 18, kuma sai ga mutum 30 sun zo, ya za ka yi da su? Kaga ai ba za su shiga cikin motar ba. Ina tabbatar maka ba wata maslaha da mutanen nan za su iya yi na cewa yau a'a an zo an ban ma mutum ɗaya ba da sun samu damuwa ba. Tun farko da suna iya haɗa kansu, da ba su shita suna ma kansu soke-soke ba, da sun tsaya sun haɗa kansu sun jawo sun shiga. Wannan ne ya ƙara zubar da masu da adawai waje, domin da sun haɗa kansu da waɗanda suke cikin APC ma sun hita sun koma sun ƙara masu ƙarfi. To amma saboda rashin haɗin kansu ne suke ta wargajewa. Ko ka tafi ADC ma sai ga cewa ba ta da wani tagomashi, kamar yadda wasu suke masu wai kirari jam'iyyar husatattu. Ba wani wanda zai iya tsayawa cikin jam'iyyar. Za ka ga ko ka shiga za ga an hita da yawa suka shiga APC, ADC kuma ga nan sun fita sun koma ko da Allah jam'iyya mai mulki ko kuma jam'iyyar PDP.
To amma in muka dawo wajen duba ƙarfin shi shugaba Tinubu, baya ga ƙarfin jam'iyya da koyaushe kuke bugun gaba, kuna da gwamna 31, a Akwai wani abu da za a iya bugun ƙirji yadda ka nuna Katsina ga ayyuka rututu a ƙasa da Dikko Raɗa ya cancanci dawowa? Akwai abin da za a nuna na dawowar Tinubu a karo na biyu?
Akwai su da yawa. Ai Tinubu ya yi abubuwa wanda ya kamata, sai dai in ƙiyayya ta sa a ƙi shi domin kawai wani abu na siyasa.
To kamar me kenan?
Shi shugaban ƙasa tun da ya zo akwai ayyuka da yawa na raya ƙasa wanda ya gada kuma ya zo ya tabbatar da su, aka ci gaba su, aka gama su. Shi ma ya zo da nashi wanda kuma kowa ya ji ya gani, tun daga wannan Renewed Hope ɗin ta tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da kai da ma 'yan ƙasa baki ɗaya, da kuma yadda ya
Amma ba kowa abin ya kai wa ba.
Ai ba yadda za a yi dama ka zo da abu ka ce wai sai ya samu kowa. Yanzu in akwai mutum 100,000, ka zo da abu har ya samu, har mutum 20,000 ya samu, dole al'umma ta san an samu. Bayan nan matsalar tsaron nan da ake ciki, Tinubu ya zo ya same ta tana wakana, especially tsakanin nan Abuja zuwa Kaduna, wanda mutum bai isa ba ya tafi ya wuce hankalin shi kwance ba tare da yana addu'a ba, yana ɗarɗar. Amma yanzu tun daga lokacin shi mai girma shugaban Bola Tinubu ba a ƙara jin wata matsala ba wadda ta yi kama da wannan, sai dai hen da can, wanda kuma sai a daɗe ma har amince akwai matsala a wannan hanya. A mutane su bi cikin dare, mutane su bi da rana lahiya lau. Kuma ba wai nan kaɗai ba, wurare da yawa an samu sauƙi, duk da wani wurin akwai, wani wurin za ka ga babu. Kuma ba komai ba ne ba, tsabar tsayawa tsayin daka ne domin ganin cewa al'umma sun samu sauƙi da wannan matsalar tsaro. Akwai fannoni kala-kala. A lokacin kamin shi mai girma Bola Tinubu ya zo shugaban ƙasa, an lokacin da aka sai da masara naira 100,000 buhun masara. Amma yanzu a wannan August ake yanzu, ina tabbatar maka buhun masara bai kai naira, bai wuce naira 30,000 da wani abu. Wanda kuma mu dai a arewa mafi yawa kashi 70 ko 80 cikin 100 na mutanen arewa mutane ne suke rayuwar tsuntsaye, sai an hita gobe a samu a saya. Yau inda a ce amfani yadda ba kuɗin nan, a ce amfani na tsada, da ya kake tsammani? Sai ɗan arewa ko ɗan Najeriya mai ƙaramin ƙarfi ya kwana uku huɗu bai ci abinci ba. To amma cikin taimakon Allah shugaban ƙasa shi ya san yadda ya yi a abinci wanda talaka yake saurin kai hannu ko kai idon shi.
To ai yadda ya yin shine ya buɗe boda ne, abinci ya shigo da yawa, wanda kuma wasu ke korafin cewa ya kashe manoman cikin gida ne, don ba za su iya ma yanzu irin wannan noman ma da suka yi da yanzu aka karya su bayan sun yi noman aka buɗe boda, sannan taki ya fi ma buhunan amfanin ma tsada. To yanzu shekarar gaba ake kallo, ba ku yi la'akari da wannan ba?
Babban Allah kaɗai san me zai faru a gaba, amma dai abin da ake magana a yanzu shi kuma noma, in ka dibi arewa ita kanta arewa, ina magana ne a arewa saboda can ake noma, can muke da mafi yawan mutane wanda suke rayuwa ƙasa da rabin dala Amurka ɗaya, ƙasa da rabin dala Amurka ɗaya suke rayuwa a kanta, ko in ce dala 20 suke rayuwa a kanta. In aka ce yau in ka diba masu iya sayan taki a arewa, mai iya sayan taki cikin mutum 100, wallahi mutum 20 ne zai iya yake sayan taki dama. Mutum 80 ɗin nan dama ba su iya sayan taki. Amma cikin mutanen 100 kuma mutum nawa ne ke sayan hatsi? Mutum 80 ne ke sayan hatsi, 90 ke sayan hatsin da yake ci, amfanin da yake ci. Mutane 10 ne suke iya noma wanda zai su ci su ƙara shekara suna cin shi. Don haka
Ya fi fa'ida kenan.
Ya fi fa'ida da a ce taki ya arha, hatsi ya muguwar tsada. Wallahi kwamma hatsin ya arha, takin ya tsada.
Tunda ana shigo da shi
Tunda ana shigo da shi, domin yanzu kaga talakawan da ke sayan hatsin sun fi masu sayan takin. Kuma dole dole ne dole ne sai an ci abincin nan. Shi ko taki, ko baka sai takin zamani ba, in Allah ta muke ka dan samu takin ka sanya na gargajiya, zaka samu abin da ka noma, ka noma gonarka da
To ai ƙasar ce ta mutu a wasu yankunan da an fi shekara 100, 200 ana noma ta, in ba takin zamanin ba ana ganin kamar ba zai kai ba. To amma mu koma kan batun hanyoyi da ake ganin kamar shi Tinubu ya ɗauko harama a ƙarshe-ƙarshen nan, don a da ana ga yana fifita kudancin Najeriya akan arewa, amma yanzu da zaɓe ya kusa sai aka ga hankalinsa ya dawo arewa. Ana ta yi nan Ilela zuwa Badagry, a nan Akwanga zuwa Gombe zuwa Adamawa zuwa Taraba zuwa Yobe, a'a Kano zuwa Maiduguri. Kamar wannan ba fargajaji ba ne kuwa mutane za su fahimci ƙuri'a ce kawai yake
To Malam Umar, idan ka dibi ka tuna baya, shugaban ƙasa marigayi Malam Muhammadu Buhari, Allah ji kanshi, Shi da ya zo gwamnatin shi ma gaba ɗaya shi first tenure shi ma kudu ya ma aiki. Ba wani abu da ya shinhiɗa wanda zaka ce gashi takamaimai an yi a arewa da yawa, kamar yadda shi kanshi wannan ya ɗanyi wani abu a arewa yanzu haka an gani. Kuma ka kai ka tambaye cewa mai shugaban ƙasa ka gani wani abun da ka lissafo suna nan da yawa, har hanyar tashi daga kudanci ta biyo ta Enugu ta wuce ta tafi Taraba ta shigo arewa ta tafi abin ga. Akwai hanyoyi da yawa wanda shugaban ƙasa ke bayan nan, kuma akwai wurare hanyoyin jiragen ƙasa da aka ba da kwangila su irin manyan birane ko in ce manyan jihohin arewa nan, irin su Kano, irin su Kaduna da sauran hanyoyin da suka tashi suka yi linkin daga wata jiha wanda da sun zama gagara ba ɗau.
Irin su Kano.
Duka gwamnatocin nan da aka yi kusan shekara 20 da wani abu ko 30 da aka dawo demokuraɗiyya, ba a samu wanda hankalin shi ya koma kansu ba sai shi mai girma shugaban ƙasa. Kuma yanzu an gani ba ƙasa ba labari ba, an ba da kwangilan nan kuma aiki yana ci gaba da kankama. To kaga ko a wannan, domin idan ka dibi kamar yadda ka faɗa da farko cewa ya aka yi ya fara hai daga baya zo ya fara yin arewa, ai a kudanci sun fi mu matsalar hanya, domin su hanyar ƙasa su ba ta riƙe hanya, ko an yi hanya tare da arewa sai a ga su tasu ta riga lalacewa. To mu mun yi su hanya a arewa mu akan kudu. Ka tafi ka bi hanyar ƙasashen kudun ka gaida hanyar ba ta biyuwa cikin daɗin rai. Amma yanzu arewa in ka tashi ka ce kana son duk hanyar da ke bi, ko da akwai matsalar hanya, za ka ga bai kai munin hanyoyin kudu ba. Kuma duk da yanzu da aka yi hanyoyi a kudu, aka ce kuɗin aka fara yi, idan ka zo ka auna kudun da arewa, mun fi su dai hanyoyi masu kyau a kudu da arewa.
Su suna da ma matsalar zaizayar ƙasa da irin abin nan ɗin nan da ake cewa na rashin ma kyan yanayi gaba
Da sauransu. Rashin kyan yanayi, kamar yadda na gaya maka, yanzu zaka daga Kano har Maiduguri Express ce, daga Abuja har Kano Express ce.
A ba a gama ba bana ai akwai.
Amma dai yanzu hanya yadda take da muni da yanzu gaba ɗaya ba matsala. Jiya jiya nan na bi hanyar nan.
Eh, akwai ɗan gargada kaɗan dai, amma an kusan gama.
Aiki ya riga ya tafi kusan ya kai 75% completation, domin har security light an riga an fara sawa.
Eh, an kusan gama. Eh, an kusan gama aikin.
To kaga wannan kaɗai ya kamata mutanen Najeriya su sara ma mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kowa ya zo ya sa irin hulan nan mai takwa takwa mai lankwasa domin a goya mashi baya.
Ta Omologo, bari in ɗauke ka a mintocin da suka rage a gurguje mu shiga jihohi uku wanda ake ganin za ku iya samun matsala irin ta jihar Osun, kamar misali jihar Kano, Kaduna da jihar Gombe, inda ake ganin kai har ma da nan jihar Nasarawa, amma watakila lokaci ba zai ba mu damar da za mu kalle su duka ba. Akwai ƙalubale sosai a waɗannan jihohi da na ambata. Waɗanne za ka taɓa a gurguje kafin a lokacin?
To na farko dai mu yi jihar Gombe da jihar Kaduna da Kano. Yawwa, idan muka dibi Gombe akwai matsaloli sosai. Lokacin da 'yan takarkari suka taho neman takara a jam'iyyar APC, wanda akwai minista ya aje ya tafi nema, akwai kuma tsohon minista Pantami, akwai kuma shi Jamilu, ga sanan suna neman takara, wanda kuma a maimakon a ce an zo an yi abin kamar yadda aka ce consensus ko sasanci,
wanda kowane ɓangare zai
an bashi, an mashi adalci. To amma dai bisa yadda muka samu labari, ba a yi abin kan ka'ida ba, wanda ya hassala su hawan su ma suka kai ga fita daga jam'iyyar, kamar shi tsohon ministan sadarwa Malam Sheikh Isa Ali Pantami, wanda ya bar jam'iyyar, wanda duk kimar shi da irin tagomashi da gare shi a jihar Gombe, har al'umma suka yi ta kira domin ya haƙura ya taimake su ya dawo jam'iyyar PDP dai su ba shi takara, wanda kuma cikin taimakon Allah ya yi wannan. In ka diba akwai minista suntukum wanda ya aje kujerar ta minista domin ya takara.
Alƙali.
Kuma na san ba zai aje minista ba ba tare da ya tuntuɓi shi mai girma gwamna ba, saboda gwamna uba ne a jiha.
Sosai, sosai.
Kuma ya zo ya aje kujerar ta minista ya je takara, kuma sai dai ya ji labari an ɗauko takara an ba wani. Kuma maimakin a maida mai ministan shi, an ɗauki ministan kuma still an je an ba wani wanda ke na kusa da gwamna. Ya za a yi wancan? Da wani ido za ka dibi shi wancan ministan? Koko shi ne Ɗan Juma Goje ne wanda ake ganin babba ne, uba ne a jihar Gombe, wanda shi ya gina Gombe kuma shi ya gina su Inuwan har suka zo yanzu.
Kwarai, an hana shi ta
An je an kwarfe shi, yana je yana gani ba laihin tsaye ba na an ɗauki kujerar shi an ba yaron shi wanda ke ƙarƙashin shi a da. Shi ya za ka yi da shi? Duk yanzu in ka ɗauki mutanen magoya bayan Ɗan Juma Goje da shi magoya shi kanshi Mustapha Inuwan, sai na ɗin Juma Goje sun yawa, ko da shi Mustapha shi ko da shi Inuwan yake da a matsayin kan mulki. To in ka dibi Gombe, tsakani ga Allah akwai damuwa sosai. Dole sai jam'iyyar APC ta ƙara shiga taitayinta, domin akwai matsala. Ma damar Ɗan Juma Goje zai haɗe da tsohon ministan sadarwa, wato Sheikh Isa Ali Pantami da kuma Ɗan Kwambo suka haɗa a wannan wuri, wanda kuma ina tabbaci shi kanshi wannan tsohon ministan wanda aka yi ma wannan shigo-shigo ba zarihin, ba zai wahala Zai wahala ya goyi bayan jam'iyyar APC 100%, domin shi ma sai ya mai da biki yadda aka auna mai, shi ma sai ya auna da tashi.
A PDP. Tsohon gwamna shi ma. Ah, ƙwarai kuwa.
To tsakani ga Allah, a nan dai a Gombe akwai babban matsala wadda dai da shi kan shi mai girma gwamna yake ganin cewa to shi Inuwa zai iya handling din problem din, abu ne wanda zai zama mashi gagara ba ɗau. Dole ne kuma idan dai yana son cin zaɓe, kujere shi ko ɗan takarar shi ya ci zaɓe da sauran kujeri, sai ya tsaya ya dawo Allah lashe wanda aka yi malaihi, a dawo da su, kuma a tabbatar da cewa a Allah lashe su ne domin a zo a zanna a gyara. Amma in ba haka ba, ina tabbatar maka a jihar Gombe dai Malam Isa Ali Pantami shine zai ɗauki wannan gwamnan, kuma da sauran kujerun da ba mu sani ba.
Za a samu matsala.
Ba don komai ba, ba don ni dan jam'iyyar APC ne cikakke, kuma ba na fata APC ta samu matsala. To amma daidai inda matsala take dole a faɗa a gyara. In ba a gyara ba kuma a ga abin da aka yi. Wannan shine matsalan da Gombe za ta iya faɗuwa daga hannun
Fuskanta. To mu je Kaduna ko Kano.
Idan ka dibi Kaduna, malam na da mutunci ƙwarai a mutanen Kaduna, domin ya gina Kaduna, ya yi ma Kaduna aikin raya ƙasa ƙwarai da aniya. Amma yanzu sai gashi mai girma gwamna a matsayin shi na yaron gwamna, wanda misali yaro ne a El-Rufa'i, wanda El-Rufa'i ne komin shi, Allah ne komin shi. Amma yau ga ya juya baya ana ci ma El-Rufa'i mutunci. Kuma maimakon wannan ma ya tsaya mutanen Kaduna aikin da ya dace, ba shi ba ne ba, faɗa yake da El-Rufa'i. Duk abubuwan da yake kamata a ce mai girma gwamna ya yi, ba wani ɗan Kaduna zai gaya maka cewa ga wasu abubuwa. Duk da ni ba ɗan Kaduna ba ne, amma dai ni makwabcin Kaduna ne, ni in zan shiga Katsina sai na bi ta Kaduna. Wanda zai ce a'a, gashi abin da
Katsinan ma kanta daga Kaduna.
Yawa, wannan Uba Sani ga abin da yake, wanda wannan zai iya sanya al'ummar jihar Kaduna su zaɓe shi. To a matsayin na ɗan jam'iyyar APC, shi ma ina ga ya kamata, bai kamata ya sakaci ba ko ya tsaya faɗa da wani ko wani abu. Ya kamata su ƙara haɗa kan al'umma da haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC na sama, domin su ne suke koma can grassroots su ce a zo a yi. Ma dama ka koma kana faɗa ko kana mai da martani a wani abu, to ba jam'iyya ba al'umma aka zo nema ba kenan, faɗa za. Idan haka ina ga su ma jam'iyyar APC a Kaduna sai an tashi tsaye, kuma sai an dibi sama an dibi ƙasa, domin waɗanda aka ɓata ma wannan irin sasancin da aka zo da shi, tsarin sasancin da jam'iyyar APC ta yi, Malam Umar, ya an yi kurakure ƙwarai da aniya. Kurakuran da aka yi shine masu mutunci an je an zubar masa da mutunci. Misali, kana da al'umma kuma kana ma al'umma ka bakin ƙoƙari, kai ba za a ƙoƙarin ka ba saboda kawai ba a buƙatar ka, kawai za a je a kwarfe ka, an ce yau ba wani ba ne ba, a'a, an kawo wani wanda ma al'umma ba san shi ba, bai taimaki ba, an ce shi ne. Kuma wannan abin ya faru ba wai Kaduna kaɗai ba, ya faru har mu jihar Katsina ko ina. To ina kira ga dai, ina gani ina kira, ya kamata ita jam'iyyar APC tun daga wa'innan jihohin da suke matsala, kai da ma wasu jihohin da sun suna da irin wannan matsalai, su gyara, ba sai lokaci yayi ba a kira al'umma a ce a zo ga abin da za a yi, domin ita siyasa a nan ne ake samun sakamakonta. Duk wanda za a je a cutas a siyasa da wanda aka taba masoyin shi, misali mu muna bin wani, aka zo aka taba shi kamar yadda aka yi mashi Dan Juma Goje, yanzu ban tsammanin akwai wani magoyin bayan Dan Juma Goje da zai bari a zaɓi jam'iyyar APC.
da zai
Haka shi wancan tsohon minista.
Kuma yana da ɗumbin magoya bayan.
To ballantana shi kan shi tsohon minista Isa Ali Pantami, wannan shi dan takara ne. To haka ita kanta Kaduna ya kamata.
Akwai shi ma tsohon minista Sa'idu Alkali ɗin wanda ya ajiye ya tafi nema gwamna ɗin, shi ma ba lalle mutanensa
Babu ma, babu, babu, babu. Kun kwarfe shugabanmu da za kuma zo mu ƙara baku dama. To duk irin waɗannan abubuwan da suka faru a can Kaduna, akwai abubuwa da yawa wanda suka faru wanda ya kamata shi kanshi mai girma gwamna ya kalle su, a je a kira waɗanda aka yi laifi, a zanna da su, a ba su haƙuri domin a ci gaba, domin a samu jam'iyya ta samu ta goma shi. Amma in ba haka ba, an yi laifi sama, an yi laifi ƙasa, al'umma suna ƙasa suna complain, wanda ake tare da su wanda ya kamata zai su ba da haƙuri suna ba da dukiyoyinsu, an zo an saba da su, to waye zai kama a ci zaɓen? To kaga akwai matsala. To sauƙi sauƙi ita Kano, hakikan Abba na ƙoƙari a jihar Kano.
Yau to Kano a gurguje wataƙila saboda yanayin lokaci.
Abba na ƙoƙari a jihar Kano, diba da wanda ya kawo shi ya mashi riga da wando da komi, ya butulce mashi ya tafi wata jam'iyya, kuma an ga cewa sun raba gari. Tabbas zai fuskanci ƙalubale a Kano. To amma dai irin ayyukan da yake da ɗauko da kuma haɗa kan jam'iyya, wannan zai iya taimakon Abba. To amma dai ni ina ƙara bashi shawara, inda zai ga wannan ɗin, to gaskiya sai ya ƙara jawo waɗanda duk ya san an ɓata mawa kuma an siya da su.
Har da Kwankwason?
Har da Kwankwason, inda zai iya ya dawo da Kwankwaso ya zo ya bi wannan hidima, domin waccan tsalla-tsallai ba ta hidda su. Inda zai yi je ya
NDC gaba ɗaya ta da
tsalla-tsalla ce, ina tabbatar maka neman kuɗi ne. Da zai yi Abba ya je ya ba Kwankwaso haƙuri, Kwankwaso ya dawo jam'iyyar APC.
Ko gwamnan dai suka ƙyale masa suka yi sama ɗin, kila da za a samu sauƙi.
Da za a samu sauƙi. To gaskiyar magana, a Kano shi nashi da ɗan sauƙi sauƙi. Muna dai fatan su gane kurakuransu kuma su gyara domin mu samu safe landing, misali mu samu cin zaɓe cikin sauƙi.
To Allah ya bada nasara. To masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, shugaban ko a sakataren ƙaramar hukumar Kusada, kuma a wato ɗan kasuwa, matashin ɗan siyasa na jam'iyyar APC, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, a madadin Mr. Emmanuel da Suleiman Hassan wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Madam Febo ta sada mu da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.